أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى, والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء. وبعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو هدوغ وتن ذو القعدة, هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم 1442 daga Makka zuwa Madina. Muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya kaddara saduwan fuskokinmu a wannan ɗaki nashi domin ci gaba da karatu na Hisnu Muslim. Allah muke roƙo ya karɓa wannan ya sa shi a cikin kyawun ayyukanmu. Satin da ya gabata mun tsaya akan addu'a da ake yi lokacin kiran sallah, amma za mu ƙara maimaitawa sai mu ci gaba. Abu na farko da malam ya kawo shine ya ƙulu mithla ma ya ƙulu mu'adhdhinu. Mai kiran sallah ko kuma wanda yake sauraron kiran sallah, abin da aka sunanta miji shine zai dinga maimaita irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Illa fi hayya ala salati wa hayya ala falah, sai dai a wajen faɗan hayya ala sala da kuma hayya ala falah. Idan an ce hayya ala sala, hayya ala falah, fa yaqul, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Fal hadith muttafaqun alayhi alladhi ashara ilayhi musannaf. Wannan hadisin hadisi ne wanda Bukhari da Muslim su ruwaito shi. Amma akwai hadisi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Sa'id al-Khudri da yake cewa idza sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Idan kun ji kiran sallah to ku dinga faɗan irin yanda ladan yake faɗa. Duk abin da ladan ya faɗa a kiran sallah ka faɗa. Shine ya ce idan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Idan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko kuma kai ma ka ce hayya ala salah. Idan ya ce hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko kuma ka maimaita. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya faɗa wannan daga zuciyan shi to ya shiga aljanna. Idan ladan ya zo yana kiran sallah, yana faɗa, kana faɗa, kana faɗa, kana hararo ma'anan a zuciyanka, har aka gama aka zo la ilaha illallah, ka shiga aljanna, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga shi na yi asara ba ƙarama ba lokacin da na ji ana kiran sallar la'asar, na ci gaba da fira ko na ci gaba da waya ko na ci gaba da wani abu wanda ba wannan ba. Menene dalili? Saboda ita rayuwar wannan gaba ɗaya babu abin da kake nema kamar a ce yau ka shiga aljanna. Wanda ko yake ba da aljannan nan shine Allah subhanahu wataala. Shi ya aiko mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'ar musulunci. Shi kuma manzon Allah baya furuci akan san zuciya, baya furuci akan san rai. Allah ka sa mu dace. Kun ga wannan aiki ne wanda yake da gama kuma baka faɗa ba, ko kuma mutum yana faɗa amma hankalin shi yana wani waje. Allah baya son addu'an wanda yake gafalalle. Shi Allah yana son zuciyarka ta zama ta yi attaching, za ka ga ta yi controlling zuciya, saboda ita zuciya ita ce Wato remote na jikin ɗan adam, abinda take sanar da mutum shi yake yi. Sai zuciyarka ta natsu, za ga mutum a natsi. Saboda haka idan za a kira sallah, ka natsu, ka tattaro hankalinka waje ɗaya, ka dinga hararo ma'anan. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Me ya kai Allah girma a duniyan nan? Babu abin da ya kai Allah, balantana ya fi Allah. Haka ne ko? Sai ka hararo aka a cikin zuciyarka. Sannan lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa na gaskiya sai Allah, zuciyarka ta yarda da haka kuma harshenka na faɗa. Lokacin da ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka shaida ka yi imani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Haka kana hararuwa da zuciyarka. Manzon Allah ya ce idan aka zo la ilaha illallah ta ƙarshe ka ce la ilaha illallah, to ka shiga aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu wato kiyaye. Kuma maza su sanan da ya ce duk wanda ya faɗa min kalbi da kal janna, wannan yana nuna mana girman ikhlasi a cikin wato ayyuka. Shi Allah ba baya kallon duk abubuwan da kuke. Shi sa ma kai ji lokacin da aka ce a yanka rago saboda layya, sai Allah yake cewa a suratul Hajj: la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman wannan ragunan, dabbobin da ake yanka da jinin da kuke zubarwa, Allah ba ruwan shi da shi, baya zuwa wajen Allah. Walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Dan me kai layya? Shine kai Allah yake so. Sallah babba tana zuwa, kayi ƙoƙari, kayi adashe, kayi asusu, kayi tattali saboda kana so ka yanka dabba, saboda babu abin da Allah yake so a yi a ranar 10 ga watan Zulhijja kamar a zubar da jini. Allah ya sani in dan haka kai. A'a, kada a ce kai ba kai layya ba ne a gidanka, ai abun kunya ne, ai shekara da shekaru ana yi ba ai ba, kada yaran ka su je cin nama, kada kaza, duka wannan Allah ba ruwan shi da shi, kuma kai aikin banza. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Saboda haka abinda asali a cikin magana ko aiki wanda Allah yake bada lada, duk maganar da ka sani ko aiki, in dai Allah zai bada lada, to shine wanda akwai ikhlasi a ciki, wanda aka yi saboda Allah. In dai ba saboda Allah aka yi ba, to Allah bai masu. Shi yasa Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba amma umarce ka da kai wata ibada ba sai in zaka yi dan Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan shine wato abu na farko na wato maganan wato kiran sallah. Sai dai wajen as-salatu khairu minan nawm na kiran sallan farko da ake na sallah asuba, malamai sun yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce tunda shari'a ba ta yi magana a kai ba, idan aka zo as-salatu khairu minan nawm kai shiru. Wannan shine su abin da suka fahimta. Wasu malamai suka ce a'a, kai ma in aka zo as-salatu khairu minan nawm zaka ce as-salatu khairu minan nawm, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ka faɗa yanda mai kiran sallah yake faɗa, kuma mai kiran sallah ce as-salatu khairu minan nawm. Kuma wannan shine wato abin da yafi wato rinjaye. Sannan ku sani abu na ƙarshe shine malamai sun yi saɓani kan idan ladan yana kiran sallah wajibi ne sai ka maimaita abin da yake maimaitawa ko ba wajibi ba ne. Malamai na farko suka ce wajibi ne. Me yasa? Saboda al'amrul mujarrad ala al-qarina yufidu al-ijab. Duk umarni idan aka yana nufin wajibci. Manzo Allah kuma ya ce faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗa irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. To tunda manzon Allah ya yi umarni da haka, to saboda haka wajibi ne idan ana kiran sallah kai bar abin da kake yi ka dinga maimaita wato abin da wato ladan yake faɗa. Wannan shine wato magana ta farko. Wa alam anna al-ijabatu al-mu'adhdhin ikhtalafa fiha hal hiya wajiba bil hadith al-muqaddamatayn am hiya sunna li hadith al-Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha sami'a al-mu'adhdhin yashhadu qala wa ana ana wala azhar al-qawl bi sunniyatiha. To amma dai abinda malamai suka yi magana akai shine suna ce mai ƙarfi kan cewa lallai ana kiran musalla ba kada ƙaramin abu ba ne zai ɗauki hankalinka ya zama baka maimaita ba. Wannan shine abu na ƙarshe. Sai addu'a ta biyu shine wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bi muhammadin rasula wa bil islam dina. Wannan ita ce addu'a ta biyu. Kun gani ko? Shine lokacin da ladan ya ce la ilaha illallah, Sai kai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, kuma ni ma na shaida babu abin bautawa na gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, kuma na shaida lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. Raditu billahi rabba, na yadda na amince cewa Allah shine ubangijina, wa bi Muhammadi rasula, kuma na yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne, wa bil Islami dina, kuma na yadda musulunci shine addini na. Wannan ita ce wato addu'a ta biyu. Zaka faɗi haka a ƙarshen wato kiran sallah. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya daɗe shi. Da kace raditu billahi rabba, ma'anar raditu billahi rabba shine ka yadda da cewa Allahu shine malakan wa malikan wa mutasarrifan wa mudabbira. Abubuwa guda huɗu yake ɗauka. Ka yadda cewa Allah shine mai mulki, kuma Allah shine yake da mallaka. Kai baka da katabus. In Allah ya ga dama yanzu sai ya sako iska, kuma iskar nan ta zo da kura ta buɗe ka, duk matsayinka baka yi saka hana haka ba. In Allah ya ga dama ya buɗe rana, rana ta fito, ka ji rana ta yi zafi, ba kuma yadda za ka yi. Idan Allah ya ga dama ya saukar da ruwan sama, ruwan sama in ya ga dama ya jiƙa ka, in ya ga dama ya yaya kwanan gidanka, in ya ga dama ya jiƙa kayanka, in ya ga dama ya sa ka duk abin da kake ka tsayar, dole ka jira ruwan ya tsaya. Wane ne wanda yake yin wannan? Shine Allah, kuma dole sai ka sallama mishi. Baka da katabus sai abin da kawai Allah ya yi. Sannan wa mutasarrifa, kuma Allah shine yake da israfi, shine yake jujjuya al'amura, ya mai da dare rana, ya mai da rana dare, ya kawo haske, ya kawo duhu, ya kawo sanyi, ya kawo zafi. Da ni da kai da duka mutanen duniya suka taru ba su da iko akan haka. Idan Allah ya ga dama yau ɗin nan sai a fara mamakon sanyi. Akwai wata na'ura ko wani technology da gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta isa ta yi amfani da shi ta sauya wannan sanyi ya koma zafi? Babu. To Allah shi ake sallama mawa, shine mutasarrifa wa mudabbira, kuma Allah shine mai jujjuyawa. Yau sai ka ganka da kuɗi, gobe sai ka ga ka koma talaka. Ana samu ko? Ka ga mutum yau talaka, gobe kuma sai ya zama Alhaji. Ka ga mutum lafiyayye ya yi gudun awa 1.5 yana gudu, sai dai kawai ya zufa, kuma ya dawo ya zauna, kuma gobe ya tashi da safe ya ci gaba da al'amuran shi. Wata rana kuma sai kaga idan zai tashi sai ya yi dabara, in bai yi dabara ba kuma ya miƙe. Wa ke da wannan? Allah shine alwahid, shine alqahhar, shi kadai wanda yake mai dole. Duk abin da yayi Allah shi yake da rinjaye. Saboda haka sai dai mu sallama, ya Allah mun sallama maka. Shine ma'anar raditu billahi rabba da wato aka kawo a farkon wato kalmar. Sannan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, da kace ka yarda da cewa manzon Allah wato manzo ne, kana nufin ka yarda cewa shi manzo ne daga Allah, kuma ka yi imani za ka bi shi da duk abin da ya zo maka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya umarce ka za ka bi, da abin da ya hane ka za ka tsaya. Wannan shine imani da manzan Allah, kuma shine son manzan Allah. Ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma tufafinka ba irin na Annabi Muhammad ba ne, cin abincinka ba irin na Annabi Muhammad ba ne, sa kayanka, tafiyanka da magananka ba irin nashi ba ne. To ai wannan wata magana kake yi daban, amma ba magana bace ta wai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ballantana kuma ma soyayya shi. Wanda yake son manzon Allah, wanda yake koyi da manzon Allah, shine wanda ko me zai yi sai ya tambaya ya annabi yake yi. Idan zai yi zakka zai tambaya ya annabi ya ce ayi. Idan zai sa kaya ya annabi yake yi. Idan zai karanta alkur'ani ya annabi yake yi. Ya manzon Allah yake sa zobe. Ya manzon Allah yake magana da mutane. Ya manzon Allah yake mu'amala da iyalan shi. Idan ka ji baka da wannan inquisitiveness din a cikin zuciyanka, to kai ba masoyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ko da kayi da'awa, ko da kayi waƙa, ka zo kana cewa ya Muhammadu, kana buga ganga, kana wani wane ne wane ne, kayi ƙaryar banza, baka yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la'atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Idan san da kake ma manzon Allah gaskiya ne, za a ga kana mushi da'a ne, za a kana mushi biyayya, saboda masoyi yana yi ma masoyin shi biyayya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ba ku ganin masu son yan ƙwallo, saboda dan ƙwallo kawai kana son shi sai ka ɗauko riga da sunan shi da namban shi ka sa, ko ba haka ba ne? Me yasa? Ai soyayya ne ai. Sai ka ga mutum ya sa ya ɗauko jakan ɗan noziri ya goya da ɗan gajeren wando yana yawo. Me yasa ya yi? Saboda wani mawaƙi ya yi irin wannan shigan ya yi waƙa. Haka ba haka muke yi ba? Haka muke yi. Ba irin wannan askin da ake yi na yan iska wanda manzon Allah ya hana. Kaga mutum ya aske nan ya aske nan, kuma baban shi yana gani da yayan shi ba za su yi mishi magana ba. Me saboda me ake? Ba koyi ba ne da arna.
Da 'yan ƙwallo da mawaka, ai saboda soyayya ne, sun yi wani abu sun burge shi, yanzu su ne role model ɗin shi. Kusan me ake ce ma role model ai? So kowa yana da role model, ko kana so ko baka so kana da role model. Akwai wanda idan yayi abu kawai zaka ya burge kai ma kana so ka irin nashi. To in dai ba annabi ba ne a cikin zuciyanka a matsayin role model, to kai ba masoyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. So ma'anan wannan wa bi Muhammadi rasulan din shine ka tsaya kan abin da ya ce a tsaya, ka yi abin da ya ce a yi, ka yi koyi da shi a komai. Manzon Allah sallallahu komai ya koya mana. Ai muna karatun hadisi muna gani ko ba wani abu, hatta yanda ake kallon mutum, hatta yanda ake mu'amala, yanda ake magana, manzo sallallahu ya koya mana komai. Ba wani abu da wai za ka yi wanda ba manzo Allah ya koya. In manzo Allah sallallahu ya zama maka role model, shikenan sai ka ji ka zama wani sarki, zuciyarka lafiya lau, baka da matsala da kowa, kuma za ka ga kayi rayuwa cikin aminci, ka cika da imani, ka haɗu da Allah subhanahu wataala lami lafiya. Allah ka sa mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma za mu gan shi ne kawai idan muna yin koyi da shi, muna yin wato muna tsayawa inda aka ce a tsaya. Wannan shine soyayyar manzon Allah. Sannan sai magana na uku da aka ce wa bil Islami dina, wato kuma kai imani cewa musulunci shine addini. Ma'anan shi shine bi ahkami wa shara'i'i, kai imani da hukunce hukuncen addinin musulunci da shari'o'in shi. Duk abin da aka zo aka ce maka wannan shari'a musulunci ne, kawai ka bi. Duk abin da aka ce maka wannan shari'a ce, ka sallama, to kai ne musulmi. Ba wai kana yi akan dole ba. Kusa akwai wanda su kawai suna yin musulunci ne saboda environment, saboda yanayi. Shi yasa ma in aka samu kuɗi sai a ce bari a tafi Switzerland ko a tafi Paris ko a tafi America je a shakata, wai za a je hutu ne. To wani meye hutu? Hutu ba shi ba ne mutum ya kwanta ya bacci? Ko akwai wani hutu da ya wuce wannan? Allah ya ce waje Allah naumakum subata, Allah ya sa bacci ya zama muku hutu, rahatan li abdanikum. Bayan wannan sai menene hutu kuma? To sako ake zuwa yi. Ya mafi yawanci kawai za a je ne a zauna a gefen ruwa ana ganin yan iska, a je hotel a bacci, a tafi inda dama nan ba wanda ya san ka, sai mutum ya sheƙi ya she abin da ya ga dama, wai ya je hutu ne. Allah ya kyauta. Ko ya haƙuri na shiga da ƙarfi, amma haka abin yake, haka abin yake, sai dai kawai Allah ya yafe mana. Saboda haka kana Kaduna, kana Lagos, kana Abuja, kana America, kana Ingila, duk inda kake, la ilaha illallah, babu abin bautawa na gaskiya sai Allah. Raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa Muhammadin rasula, to shine kake musulmi kawai. Amma idan ka samu ka zama opportunistic infection, kai ka samu opportunity, zaka yi season opportunity ka kai sabo, kai kaza, to wannan kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Allah ka yafe mana. Sai addu'a ta uku shine yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihi min ijabati almu'adhdhin. Abu na uku shine lokacin da mai kiran sallah ya gama kiran sallah, to za ka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Mun fahimta ai. Wannan hadisin Abdullahi bin Al-Amr bin Al-As ne yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah fa qulu mithla ma yaqul, ku dinga maimaita irin abin da ladan yake faɗa, thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati. Fa innahu man salla alayya salatan, ku sani duk wanda ya yi min salati guda ɗaya. Wane ne yake faɗan wannan maganar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji. Yace man salla alayya salatan, duk wanda ya yi min salati kwara ɗaya, sallallahu alaihi biha ashra, Allah madaukakin sarki, Allah mai girma da ɗaukaka, Allah mai girma da buwaya zai yi mishi salati 10. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka gama kiran sallah, kuma idan ana kiran sallah ku dinga maimaita irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Idan kuka gama ku yi min salati. Ku sani ya ku al'umma Annabi Muhammad, duk wanda ya yi min salati kwara ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, Allah mai girma da ɗaukaka zai mai salati 10. Kai Allah ka sa mu cika da imani. Wannan magana tana da girma sosai, amma mun sha jinta, amma ba mu kwankwasa ta a cikin zuciyarmu ba, shi sa ba mu ga girmanta ba. Amma abin da za ka lura da shi shine yanzu ana maganan Allah ne maɗaukakin sarki, wanda yake da wuta, wanda yake da aljanna, wanda yake ba da lafiya, wanda yake ɗora rashin lafiya, wanda yake da arziki, wanda kuma yake ɗora talauci, wanda yake da komai kuma yake da kowa a matsayin mallakar shi. Shi ɗin ne zai yi maka kai Musa ya maka salati. Allah ba zai ma salati. Ah, me kace a salatin manzo Allah ne? Kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyati. Ya Allah kai tsira da aminci Ga Annabi Muhammad da iyalan gidan shi da zuriyar shi, kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda kai tsira ga wato iyalan Annabi Ibrahim da kuma shi Annabi Ibrahim din. Wa barik ala Muhammad, ya Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad, wa ala azwaji wa zuriyati, da wato iyalan gidan shi da zuriyar shi, kama sallaita kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da iyalan gidan shi, innaka Hamidum Majid. Abinda kake roƙon ma Allah, abin da kake roƙon ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi a wajen Allah shine kana roƙon mishi tsira, kana roƙon mishi aljanna. Shine a dunkulalliyar ma'anin, kana roƙon ma Allah manzon Allah aljanna. Manzon ya ce to duk wanda ya mun wannan salatin, Allah da kanshi zai mai guda 10. Me kenan Allah zai maka? Na'am? Eh? Kawo kuma kun kasa faɗa. Kun san me za ku kasa faɗa? Saboda girman abun. Abu yana da girma sosai, baki ma ba zai iya, sai dai kawai ka ce Allah zai maka salati. To shi ko Allah ya zai maka, ya salatin Allah zai zama a kaina ni yanzu? A ce Allah ya mun salati, ana gama morewa. Ina nan Kaduna, ina Najeriya, Allah yana saman al'arshi, saman bakwai, ya mun salati 10. Kai, yaya? Ai kaga magana ta gama karewa. Kawai kana zaune a gida ƙarfe 9 an fara NTA Network News, kawai sai kaga an nuno shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari yana cewa we are giving a salute to Mr. Musa, we are giving a salute to Mr. Musa, kuma kai ne Mr. Musa. Yaya? Ai sai ka ji kunnen kai yana taɓa ƙiya ko? To kuma kaga wannan ai aikin banza ne, don shugaban ƙasa ya ce yana maka salutin, me kenan? Eh, ai goma ma yaban naira, goma yaban 500 za ta fi ma amfani, ko ba haka ba ne? To ka gani? To amma ya zaka ji? Sai kaga kawai ana nuna ka alayi, ana ce ai shine shugaban kasa ji yake magana a labaran NTA ake maganar shi. To wannan walillahi almathalul a'la, Allah ba a hada shi da komai, Allah yana da madaukakin misali. A ce Allah ya ma salati 10, ai ko babu abin da ya kamata ya ɗauke min hankali daga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kaga wannan shine. Kuma ba a nan abin ya tsaya ba. Idan kama manzon Allah salati 10, Allah zai maka 100. In kama manzon Allah 100, Allah zai ma 1000. In kai 1000 kawai Allah zai yanta ka. Shikenan kawai magana ta ƙare. Sai kaga ka zama babban mutum a cikin manya-manyan bayin Allah. Kusa Allah yana da manya-manyan bayi a ban ƙasa, mutane ba su san su ba. Sai ranar alƙiyama za ku ga manyan bayin Allah. Duk wani da kuke gani ana cewa wannan shine mai martaba sarkin kaza, kaga in zai shigo ana buga ganga, ana harba bindiga, ana busa, kai ma kana ta leƙa wuya kana so ka gan shi. Duk ba manyan mutane ba ne, sai wanda suka ba Allah a cikin su. Kaga an ce wannan sanata ne, kaga an zo ana wani jiniya, ga sojoji, ga mobile, ga wane ne, wannan gwamna ne, kaga ana wani magana, ana cewa ana wani zazzara ido, sai mu maka kaza da sauransu. Duk wannan duk ba girma ba ne. A to menene girma a ciki? Bayan shekara 8 kuma sai a ganka kana raɓe-raɓe, kana kame kame, ina girma yake? A kaga babu girma. Manya masu girma suna wajen, suna fada Allah madaukakin sarki. Ranar alkiyama za mu gansu. Shi yasa Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, sai ce mene? Khafidatur rafi'a. Kuga ta durƙusar da wasu, wasu kuma ta ɗaukaka su ranar alkiyama ke. Wani da kake ganin shi ba shi da ko sisi a kaso, kuma ba shi da jari, shi in zai sati ɗaya ma zai zo ka bai zo kasuwa ba, ba ma wanda yake gane ma bai zo ba. Ka san akwai wanda sai kun haɗu da shi ne, shi da kanshi zai gaya ma ai na tafiya aiki. Ko ba ku gani irin su? Kai ka ɗauka ma kai da yana nan da baya nan duk ɗaya ne a wajenka. Shi ne zai ma bayani ya ce ai yayi tafiya, ce a dala ka bari wallahi na yi tafiya, ai sati na biyu ba na gani, saboda tsabagin ba shi da wani amfani a wajenka. Allah ka yafe mana. Amma wani yanzu da ya yi tafiya ya dan je Zariya ɗaura aure, kafin ya dawo sai ga a waya ma sai an kira shi ya kai so 10. Ya hanya? Wallahi lafiya lau. Kuna ina ne? Wallahi muna nan wajen Nuba Malli. To a dawo lafiya. Da ka bincika sai ga yana da wasu 'yan kuɗaɗe ne watakila ake aishe sa ake mishi wani balantana ya je ya sati ɗaya duk ana yi mishi, kuna ganin shi wani babba. Shi ko wancan da kake ganin shi ba komai ba ne, sai ran jira na alkiyama. Ashe yana tashi da cikin dare ya kiyamu laili, kai baka sani ba. Ashe an aka kira sallah zuwa yake zo na a masallaci yana ma Annabi Muhammad salati, kai baka sani ba, ba mu gane ba. Ashe kawai shi kaɗai a cikin ɗaki a cikin duhu sai ya ce la ilaha illallah a cikin zuciyar shi, kuma Allah ya ji, kuma Allah ya rubuta. Allah yana ta ɗaukaka darajar shi. Ranar kiyama sai ga an haɗa shi da manya-manyan mala'iku masu daraja, an ce ku raka shi aljanna. Kaga wannan ita ce jiniya ta gaskiya kenan.
Mu fahimta, sai a raka shi aljanna, a ce je ya shiga Aljannatul Firdaus, ga gidan shi, ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ba shi ba ne babba. Shi kuma wannan ya gama shekara 8 EFCC, sai ta zo ta gaba da shi, sai ga ana nuno shi a gidan TV, sai ga mawaka ma suna ce mai waƙa, suna ce mai barawo. Ko ba haka ba ne? Ko ba ku sha gani ba yi? To ka gani na girma yake a nan wajen. In kana so ka ga girma, ka dinga ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, ka dinga tashi da dare kana kiyamul laili, ba wanda ya sani. Wannan alakan, wannan sirrin da ke tsakaninka kai kadai da mahaliccinka shine girmanka a wajen Allah madaukakin sarki. Kun san wani shi konko ne a wajen Allah, ba shi da komai. In aka zo a yi sallah har a gama, zuciyar shi ba ta jin komai, a karanta Qur'ani shiru, ya kwanta tun bayan shayi har asuba bai salbe abin nan. Salatin manzo Allah ma ka ce yayi daidai ba zai iya ba. Ba mun yi lokacin da muke karatun sifatu salatin nabi ba, mun karanta salatocin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum nawa aka ce su karanta salatin manzo Allah na daidai suka yi? Za ga salatin ma kawai kama kama ake, a haɗu nan haɗu nan, baka ma san wanda ya inganta daga bakin manzon Allah ba. Kuma wai yanzu shekarar ka 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ma. To kaga ai Allah ya yafe mana. Wannan shine hadisin. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi bi ashara, duk wanda ya mun salati Allah zai mishi salati 10. Thumma sallallahu lil alwasila, sannan ku roƙan mun Allah ya bani alwasila. Menene wasila? Manzo Allah ce fa innaha manzilatul fil janna, wani matsayi ne a aljanna, la tabni illa li abdin min ibadillah. Allah ya yi ta ne don mutum ɗaya. Akwai wani matsayi a aljanna, duka mutanen duniya tun daga farko har na ƙarshe Allah ya yi ta ne zai ba mu bawan shi guda ɗaya ne. Manzo Allah ya ce ku roƙan min Allah ya bani wannan matsayin. Sai manzo Allah ya ce wa arju an akuna ana huwa, kuma ina fatan in zama wannan matsayin Allah ya yi shi ne dan ni. Kai Allah kai ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce faman sa'ala li alwasila, duk wanda ya roƙan min wannan wasila din, hallat lahu shafa'a, ni kuma na yi mishi alƙawarin zan cece shi ranar alkiyama. Ya wasilan, ya ake roƙon ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasilan? Shine Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Mun fahimta. Manzo Allah ce duk wanda ya roƙan min wannan, to ni kuma na yi mai alƙawarin zan cece shi ranar alkiyama. Duk wanda manzo Allah ya cece ranar alkiyama, ai kaga ya haye ko? Shikenan sai magana shiga aljanna. Allah ka sa mu dace. Wannan ita ce wato addu'a ta huɗu kenan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan cikakken kira, shine kiran sallah kenan, wa salatil qa'ima, da tsayayyen salati, ati Muhammadin alwasilatu wal fadila, ya Allah ka ba Annabi Muhammad alwasila, ka ba shi alfadila, wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ya Allah ka kuma tashe shi a wannan matsayi, godajjen matsayin da kai mishi alkawari. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Isra'i ko yawa. So wannan shine hadis. Sahabin da ya rawaito wannan addu'a shine Jabir bin Abdullah, Allah ya dada shi. Abinda ake nufi da da'awati tamma ita ce wato da'watu tauhid, kira na wato kadaita Allah madaukakin sarki, shine da kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Mun fahimta yi, saboda kira ne wanda yake kore duk wani shirka, yake tabbatar da kuma wato tsayuwa ga tauhidi. Da kace as-salatul qa'ima, kana nufin wato ai da'ima, tsayayyen salati da ake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da'iman tun lokacin da aka aiko Annabi Muhammad har yau har gobe har ranar za ta sha kiyama za a dinga ma manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ka yi kanka kamawa, idan ka yi kanka kamawa, in ka ƙi kuma kanka ka cutar. Manzo Allah miliyoyi suna nan suna yi mishi salati dare da rana. Saboda haka Allah ka samu daga cikin masu yi ma manzo Allah salati. Wasila da aka yi magana cikin addu'an shine wani matsayi a aljanna da Allah ya tanadar, matsayi ne kwara ɗaya kuma bawa ɗaya zai ba a duniya, kuma manzo Allah ya ce yana fata shine. Saboda haka mu roki Allah, Allah ka kai manzo Allah wannan matsayi. To manzo ya ce duk wanda ya mushi Allah zai bashi wato zai bashi ceton shi. Sannan alfadila, abin da ake nufi da alfadila addu'an shine almartabatu za'ida ala sa'iril khalq, shine wato wani matsayi da za a ƙara ma bawa akan sauran bayi. Kowa an bashi 500 biyar, kai sai a baka 800. Mun bayyana ka samu fadila akan sauran kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zai bashi wani matsayi akan sauran bayi. Maqaman mahmuda kuma shine Wato wajen da manzo Allah ya mishi alƙawari na suratul Isra'i da yake cewa wa min al-layli fatahajjad bi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sai maganan da ta zo innaka la tukhliful mi'ad. Wasu daga ciki za ku ga akwai innaka la tukhliful mi'ad, ko za ku ga an sa shi a cikin bracket. To shi wannan innaka la tukhliful mi'ad din, wato wanda ya rawaito hadisin shine Imamul Baihaqi. Amma idan ka duba Irwaul Ghalil na Muhammad Nasiruddin Albani, mujallad na 1, shafi na 261, za ku ga cewa hadisin da ya zo da wannan gaskiya bai inganta ba, hadisi ne wanda yake mai rauni, saboda hiya shadha, ta zo ne ta hanyar shadha, kuma kun san hanyar da hadisi da ya zo ta hanyar shadha, wato ta mutum ɗaya, hadisi ne wanda yake da'ifi ko li'anna turad fi jami'i turuq al-hadith an Ali bin Iyash. Saboda shi wannan innaka la tukhlifu mi'ad din ta saba mu duk sauran hadisan da suka zo ta hanyar tawatur. Saboda haka dai a takeice bai inganta ba. Allah ya sa mun gane. Saboda kan ka zo addu'a me zaka ce? Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadin wasilatu al-fadila wa menene wa ba'athahu maqaman Mahmud alladhi wa'adta. Shikenan sai ka tsaya nan. Mu fahimta. Za ku ji wani ma suna zuwa wa darajatul rafi'a ko yawa, to ku dai ku tsaya a wannan, shine wanda ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai addu'a ta ƙarshe shine yad'u li nafsihi bainal adhan wal iqama fa inna du'a hina idh la yurad. Ana so mutum yayi makan shi addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita. Duk matsalar da kake da ita ka jira a kira sallah. Da aka kira sallah kai wa'annan addu'o'in ka gama, to ka daga hannu kawai, ka daga hannu kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ka yi maka yaba Allah, ka kuma nemi gafara Allah, ka nemi shiryan Allah, ka faɗa ma Allah matsalolinka. Manzon Allah ya ce ba a dawo da wannan addu'a. Kun ga ashe lokaci ne mai tsada kenan, ba lokaci ba ne da ake jiran liman ka gana ta duba agogo ana jiran liman, liman ya shigo ka ana wani hararen shi kamar za a mai duka saboda yayi latti. A addu'a ake yi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo yana jiran sallah, za mu karanta a Kitabul Awqat a wannan karatun da za mu yi kila Umdatul Ahkam. Manzo su sanar ce duk wanda yake jiran sallah a ringa rubuta mishi lada kamar yana sallah ne. Duk mai jiran sallah kamar yana sallah ne. Kuma mala'iku za su tsaya gaban ka suna maka addu'a, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Za su yi ta maka addu'a. Asara kake yi ko kuma nasara kake ci? Kaga ashe in aka yi minti 30 ko 40 ko awa 1 ana jiran liman duk ba laifi. Da laifi ko ba laifi? Allah ka yabe mana. Ai tambaya guda biyu sai mu tashi. Wa alaikum salam.
A wurin maimaita kiran sallah.
Na'am.
An kira a wannan masallacin, ka yi maimaiti ka yi addu'a.
Eh. Ba na ji sosai, kai da ƙarfi.
Wurin maimaita kiran sallah.
Eh.
An kira a masallatai kamar an kira a wannan masallacin. Ka yi ka maimaita ka yi addu'a. An kira a wancan masallaci ya inganta kai na biyun masallaci.
To faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu. Duk wanda ya ƙara alkhairi, ai alkhairi zai ƙaru mishi ne. Ka bayyana tunda babu wata shari'a da zai shiga kai, ai kawai kai ta yi malam. In ka ji an kira sallah can ka gama tsaf, ka gama addu'o'inka, ka ji can ma ana yi, sai ka hau kawai. Za su ce duk wanda ya faɗa daga cikin zuciyar shi ya shiga aljanna. Na'am.
Malam, kana tafiya ne a abin hawa, ana kiran sallah.
Eh. Eh.
Ba a gama ba, kai kuma kana tafiya, kana ji kana ji, sai ta yanke maka.
Eh.
To za ka yi addu'a bayan kiran sallah?
Ato, kai ka san ai za ta yanke maka ka tafi ai. To shikenan kama kanka. Kun ji me ya ce? Ya ce kana tafiya ne ka ji ana kiran sallah kana yi, kana cikin har sai ka bace ka zama baka ji. Bai makan shi ba? In kana so ka samu falala me ya kamata ka yi? Allah ya shi muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.